Jikin ma'aiki na ke ce, yana na kai ya hasken jiki da rushi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi. Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kai ya hasken jiki da rushi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi. Kai za na sa a farko albari, ya ƙadirin sarki da fa na yau yaban ‘yar zulmanni. Sannan ka tsaftace rushi na tsaf, ya jallara bani, daga nan ka buɗe kundin isani. Domin kyautar ka ta wuce mamaki, yau ma ina nema ka daɗe ni san batula a bar nuni. Ni in ka mun hakan ka mun komai, ya kalikan sarki, dan su nake yi wa soyayya ta waɗansu kwanaki. Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kai ya hasken jiki da rushi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi. Ninko salatukan kamar adadi gun annabin kowa Mahamudu Mustapha mai kyan sura. Sa'alihi da duka sahabu ciki, dan ni ina ƙaunar duk wanda ya riƙe abban Zahara. Samun da Shehu Ahmad Tijani da jiya lihima barhama mabiyin manzo Nura. Sannan a sako da Sheikh Ahmad Yarwa kutushi Jangwarzo, sai mai gida Imamul Shirfa'u maulayan kuma sarki. Assalamu alaiki Zahara uwar ɗaki, ni ke nake nema ki daɗe ni son ki faɗi wana tuba. Assalamu alaiki Ummul Shirfa'u kuma mai cikar girma, ke ce a bar kira ko gun rabba. Assalamu alaiki, ni dai na ƙosa ki yarda da ni kullum na ganki dan girman abba. In kika mun hakan ni na huta, antin sifil su ma don ku kaɗai nake yi fadanci, waɗansu ko naƙi. Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kai ya hasken jiki da rushi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi. Kar da ki bar ni na ina tuba, dan ke nake nema Zahara fitar da ni a cikin kunci. Kiranki nake gida har kan titi, ya umma kariya, begenki nake fara a cikin bacci. Ƙaunar ki ce nake mata fadanci, Ummul Hassan da Husaini ke nake kira a masallaci. Ba dan da ke ba ban sanya zan ba, yana na kairiya dan Allah tausaya ki kiran na taho cikin gidan tsarki. Ke ce mahaifiyar bayin Allah, uwar gijiyar bayi, duk wanda ya barki ya zama ɗan gwari. Tsokar cikin jikin manzan Allah, dan kuwa aka yi komai, Zahara ki tsunduma ni cikin lamari. Ya zamo dukan abin da nake nema, ku za ku Nana, dan Allah fitar da ni a cikin garari. Ya sai ya daki mun dan babanki, ba dan halina ba, dan sai da Aliyu ko in ce zaki, mijinki kuma sarki. Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kai ya hasken jiki da ruhi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi. Kuma ga shi jikina yayi bururu, in har ina tafiya tamkar cikin jikina ba kaya.
Babban abin da ke damuna ni, Baba Adam amana, wasu dan suna kira na ci baya. Na san me yasa suke yi mun haka ne, dan na riƙe ki gam shi ne yasa suke yi mun ƙarya. To ban da lokacin kowa sai ku, ni ke nake nema dan Allah Fatima ki aminta da ni, ki ban san ki ba sauƙi. Ko za na je gurin taro na ana, ke nake tunowa ni Zahara, kice da ni na hawo jirgi. Kiman tiket da biza sakamako antin sikul suma, daga nan kiciran a dukkan magagi. Kuma ga shi jikina na wadi, wani gun yana ƙarni, dan Allah fitar da ni a cikin ƙangi. Ko na mace a wankan gawa ta ki yi min da kanki gwana, dan ke ga ce kuma rahama ce ya ‘yar gidan sarki.
Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kairi ya hasken jiki da ruhi ke ce, ƙaunar ki ba sauƙi.
Nan zan tsaya na huta ya nana na rasuli ne Musa mai ba ki ne fani ba kowa ba. Sannan abin da ke damuna ni har yau da kullum ma kallon ki ne fani ba kowa ba. Ƙauna rikice take susuta ni, ko na iso jama'a in sun kira ni sai su gaban zoba. Saƙon Batuli ya zo ne daga nan, kuma zawuyar sarkin Shirafa Usayya da Ummul Kairi, danki na Gombawa.
Tsokar jikin ma'aiki na ke ce, yana na kairi ya hasken jiki da ruhi ke ce, ƙaunar ki ba